Muna son a samar da revolution ne, wato juyin juya hali a cikin malanta ta Najeriya. Malantar Najeriya ta samu kanta a tauri kamar haka. Taurin farko shine me? Irin wannan malantar da muka ga yanzu akwai burbushinta wadda ta rage a cikin soro da zauruka. Mutum ya karatu sai koma ya zama sarkin gargajiya. Ko mutanen anguwarsu baya karantarwa, ko a masallacinsu ba ruwan shi, duk abin da ya ji an yi sai tashi ya fita. Wai shi in ana son karatu a zo a same shi a zaure, wai shi ma sai da ya je Potiskum yayo, wai shi ma sai da ya sha wahala, don haka kai ma ka sha wahala. Don haka a anguwar ko limanci ba zai musu ba, ba ruwan shi da kowa, shi malamin zaure ne kawai. In ya ji an kira sallah azhar ya fito ya sallah azhar. Idan ya ga an yi kuskure ko ana wata rigima sai tashi sai ya fita, wayan ana so a zo wurin shi. Wannan irin malanta jama'a aka yi ƙoƙarin gyara ta. Malaman da suka yi jagorancin gyaranta su ne su Malam Bakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta musu. Sai suka lura ba za a gyara ta ba sai da ilimi da tsoron Allah. Sai suka matsa akan a yi karatu, a nemi ilimi. Matasan da ake nufi su yi ilimi, su nemi karatu, sai ba su fahimci da su ake ba. Sai suka ƙi tashi su yi karatu, sai suka ƙi tashi su yi ilimi. Sai malam ya kwanta ya basu a matsayin su ne malamai, amma ko misƙala zarratin ba su yi karatun da ake buƙata ba. To sai fitina ta ɓarko. Duk inda suka ji wani matashi kuma ya taso ba su ba, sai kuma su ce ƙarya ike yi, neman girma ike yi. A yau ashe su ma lokacin da suka taso girma suke nema kenan. Ana nan, ana nan, tafiya te tafiya, tafiya te tafiya, sai ya zama yanzu waɗannan irin matasa sun fara yawa a cikin saha ta neman ilimi. To shine waɗannan matasan ku kenan muke nufi, ba wasu ba fa, ku, ba wasu ba, ku ɗin muke magana. Don abin da ya rinka faruwa lokacin Malam Bakar Gumi yana magana, sai waɗanda ke gaban suke fahimtar ba da su ake ba. A'a, ni da ku nake, da ire-iren ku da ke zama a wasu majalis na ilimi a garin nan ko a wasu garuruka, cewa ku tashi ku yi karatu a bisa yadda yake. Shine yanzu duk wanda yake son ya iya ilimi dangane da harhaɗa magunguna, application yake aika zuwa wata jami'a ya je karanta abin da ake kira pharmacy ko? Aha, idan ka ƙi bin wannan tafarkin, sai ka koma ka je ka zauna wurin wani 'yan mai ganye ko ɗan mai ganye, ya ce a haɗa garafuni da soda a kirɓa a sha. Eh, bayan shekara 5 sai ka fito ka ce ai kai ma pharmacist ne. Ba shi ne yanzu suke yaudarar mutane, ga suna ana sa su a gidan rediyo da talabijin suna ta ƙarya ba, ana cewa wai dokta wane, dokta, ba suna yaudarar kansu ba ne? Ko kun fahimta jama'a? Wallahi tallahi, khalisan mukhlisan, tun daga zuci ina ji muku tsoron haka ne a cikin malanta. Shine yanzu waɗannan masu maganin gargajiyan da ake fitar da su a tashoshin FM, talabijin da wane ne, ana cewa dokta wane ya yi kaza, ya duk hayaniya. Ɗauke shi ka jefa shi wani taro na duniya da za a yi na masu ilimin pharmacy, zai iya zuwa ya paper presentation, ya kare abubuwan da yake faɗi? Zai ce ya gada daga baban shi, in aka kirɓa ganyen gwanda da ganyen gwaiba da na mangwaro aka yi wanka da shi, za a warke daga kaza, gado ya yi. Ƙarshen tan aka bincika sai a ga waɗannan sinadaran in ya haɗa karo suke da junansu ma. Saboda haka abin da nake so ku gane, ina nufin kenan ku nan yanzu daga kanku ne muke fatan a samar da gyara kyakkyawa. Ba don komai ba, ku tashi ku yi karatu yadda ya kamata a yi karatun, ku nemi ilimi a yadda ya kamata, a inda ya kamata, a sanda ya kamata, ku tashi ku yi abin da ya dace ku yi. Idan ba ku yi haka ba fa, to rikici ya faru. To yanzu daga cikin fitintunin da ake fama da su shine waɗancan da Malam Bakar Gumi ya rasu ya bari a matsayin su ne malamai, waɗanda suka ci amanar shi, suka ci amanar ilimi, suka ci amanar malanta, sai suka koma kawai suka mai da kansu a matsayin alhazan birni. Wai kowanne yana ƙoƙari ne ya zama an san shi wurin minista kaza ko wurin gwamna kaza don a bashi kuɗi ko wata kwangila ko makamantan haka. Ya zo anguwarsu ya ta siyan gidaje yana zuba 'yan haya, wai saboda ya mutu ya bawa 'ya'yan shi inda za su rinka cin abinci. Wannan na daga cikin fitina. Ba wannan ne muhimma ta malami mai da'awa da son gyara ba.
Don in malami ya shagaltu da wannan, ya shiga cikin rigimar da za ta hana shi aikin malantar. Daga ƙarshe kuma 'yan bid'a su tashi su yi ƙarfi da nufin shi suna ganin shi a matsayin ɗan sunna, shi kuma sunnan ma ashe bai santa ba. Su kuma su tashi yanzu gadan-gadan 'yan bid'a suke tashi suna tafiya ƙasashen Masar da wasu ƙasashe musamman suna karatu don su zo su muƙawamanci ahlus sunna, waɗanda ahlus sunna sun firgita su, sun firgita malamansu, da nufin za su dawo. Waɗannan sun je sun karanta Shi'a, waɗannan sun je sun karanta sufanci, waɗannan sun karanto ash'ariyanci. Ku kuma ina aka bakku? An bakku akan kaga wani malami ya sawo kafceciyar riga ta shadda kowa gambari, kai ma kana cewa sai ka ɗinka irin wannan. Ka ɓata. Wallahi da gaske nake faɗin wannan maganar, ka ɓata don ka sauka daga manhaji. Ƙaddara shi ko da ya kai matsayin da ya kai ya sa wannan riga, kai ka kai matsayin shi ne? Baka kai ba. To manta da wannan rigar. Abin da zai baka sha'awa shine me? Shine kai yanzu karatu ne zai baka sha'awa. Idan yanzu a nan cikin ABU wani yaro ya ga profesan shi yana hawa wata nabgegiyar mota ta miliyan 2, ya ƙi karatu, ya ce bari ya tafi neman kwangiloli da ayyukan da shi ma zai fara hawa mota irin wannan, ya ruɗa kanshi. Shi profesan a lokacin yana ɗalibi ya fitini kanshi da irin wannan? Bai fitini kanshi da irin wannan ba. Don haka ko gane abin da ake magana, yaya manhaji yake dangane da koyon karatu da tsara yadda za ka koyi karatu, shine ka koyi karatu, ka tsaya ka fahimce shi, ka naƙalce shi, ka binciki sharhohi a kan shi, sa'an nan ka mallaki littattafai, sai zama ka zama empowered, ka iya sana'a kuma ka waye gari kana da jali. Misali, ka je ka zauna wurin kafinta ka koyi kafintanci, ko tela ka koyi telanci. Bayan shekara 2 ya yaye ka, ka iya sana'a ko? To kana koma sai ka samu babanka ya gina maka shago irin na zamani, ya kawo kekunan ɗinki ya zuba maka. Da babanka da tela mai gidanka in suka kwanta suka rasu, za ka rayu ko ba za ka rayu ba? Za ka rayu, don an gama yaye ka. Ko kun fahimta? Amma a'a, a ce an karantar da kai ka iya sana'ar ɗinki, sai ka dawo sai babanka ya ce bai da kuɗin da zai kama maka shago, bai da kuɗin da zai sai maka keke. To yanzu ya za a yi? Sai ya ce ku tafi gona. To ina fa'idar abubuwan da ka je ka koyo? Bayan shekara 5 ba manta su za ka yi ba? Ku gane jama'a, siyan littafi ga ɗalibi kamar horarren soja ne. An gama horar da soja amma a ce babu bindiga ko kuma babu kayan aiki. So da haka in ne muku nasiha akan waɗannan karatuttukan da muke yi, na faɗa na ƙara maimaitawa a baya, su waɗannan littattafai da nake kawo su, nake buga misali da su, nake muku sharhohi akan su littattafan, in faɗakar da ku akan muhimmancin karanta su, abin da nake nufi shine me? Ku karanta littattafan kuma ku je ku mallaki irinsu in kuna da hali. In ba ku da halin mallaka irinsu, ku ajiye siye gefe guda, ku dawo nan makarantar ku ta Darul Hadisi. Duk waɗannan littattafai ba nawa ba ne, ba na 'ya'yana ba ne, ba na matana ba ne. Haramun ne wani ya gaji waɗannan littattafai ko wani ya siyar da su ko wani ya siye su. Ko da yau na kwanta na mutu, waɗannan littattafai na Darul Hadisi Salafiya ne. Kuma duk ɗan makarantar Darul Hadisi Salafiya yana da haƙƙi, yana da 'yancin ya zo ya duba, ya bincika. Abin da makasudin kenan, waƙafi ne ga waɗannan littattafai gare ni da ni da ainihin mahaifana. Idan an gane haka kenan jama'a, ashe hatta matsalar mallakar littattafan in ta zama za ta zama maka matsala, ajiye ta, zo ka ɗauka ka karanta. Imamun Nawawi har ya rasu bai da Sahihul Bukhari da Muslim. Duk littattafan da ya aiki wajen tattara Riyadu Salihin duk na aro ne. Da ya zo dab da rasuwa sai mai da su, sai koma garin su ya kwanciya shi ya rasu. Da Imamun Nawawi ya matsa wa kanshi sai ya mallaki littafan, ta ba da hali, sai kuma ya ƙare rayuwar shi bai abin da ya kamata ba. Da haka ku duba jama'a, rayuwa shafi shafi ce, kowa da irin shafin da yake ciki. Idan Allah ya sa kana da baiwar karatu, kana da baiwar fahimta, kana da baiwar kuɗi, da baiwar ka zauna ka karanta littafan, wannan duk Allah ya so ne ya haɗa maka. Idan Allah bai haɗa maka ba, sai dai kana iya fahimta. Samu littafin aron ka karanta, makasudin shine ka fahimta. To idan kuka fahimci waɗannan abubuwan da kyau jama'a, to in dai har wannan ajandar tawa Ta yi aiki da ikon Allah, muna fatan ta yi. To kenan za a samu malaman da ba irin waɗancan 'yan al'ada da aka yi musu juyin mulki a cikin system ɗin malanta ba, don yau baka jin su. Duk inda wata fatawa ta taso, ba wani malamin zaure da ake zuwa a yi consulting ko a anguwa kuwa. Waɗannan kuma da ake consulting, ake gayyata wa'azozi, ake tuntuɓar su game da fatoyi fa, su kuma sai suka zama 'yan harbati mati, shine suna harba fatawa ne ba kan gado, babu ilimi. Ya zama bayan shekara 30 irin wa'azin da kake, irin usulubi ɗaya ne. To da waɗancan da aka yi wa juyin mulkin da waɗanda suka yi juyin mulkin, duk ba mu fatan ku zama irinsu. Muna fatan ku zama ne malamai irin yadda a yau za ka je ka samu malaman duniya irin su Salim ibn Eid al-Hilali, irin su Ali Hassan, irin su Mashhur, da irin su waɗannan Professor Tuwaijiri da makamantansu. Ma'ana, in ma za ka yi karatu ne, karatu academic karatu, ka tsaya ka yi academic karatu ɗin, amma kar ka sake ilmul kalami da falsafa da mandiki su shigo maka. Su muka yi faɗa game da su ɗazu da safe. In kuma za ka yi karatu ne ala tariqatil qudama, kamar yadda su Ali Hassan, kamar yadda su ainihin Salim suka yi, ka tsaya ka yi ala tariqatil qudama din, kai ta rubuce rubuce, ba wanda zai kira ka doctor kai, don baka da PhD, baka da masters, baka da first degree, baka da diploma, amma fa karatu da kanshi ya san ka karantu. Masu karatu in suka ganka sun san ka karantu. To ka tsaya kai wannan. Amma matsalar da muke cewa, kar ka zama kai lasta min al'iri wala min nafiri, kai ba jaki ba, kai ba mangala ba, kai ba a ɗora maka kaya ba, kai ba a ɗora ka akan wani ba. To ka zama babu alkhairi a cikinka. Jama'a, saboda yadda lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan insha Allah. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.